Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sadau da ku a cikin wani sabon shirin namu. A yau din ma dai ta yankin Larabawan za mu fara. Ƙasa da mako guda kenan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙungiyar mayaƙan Lebanon da Isra'ila, amma har Isra'ila ta fara karya dokokin yarjejeniyar. Ta kai hari cikin Lebanon, ta yi kuma barazanar janyo gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya cikin wannan yaƙi. Kuma dukkan hakan na faruwa ne da goyon bayan Amurka. A nan waye maƙiyin zaman lafiya? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyoyin 'yan bindiga a Siriya na ci gaba da kutsa cikin yankunan ƙasar bayan sun ƙwace birni na biyu mafi girma, Aleppo. Shin yanzu wani zaɓi ya rage wa shugaban ƙasar? Gagarumar zanga-zanga da tarzoma ta ɓarke a Faransa tare da barazanar rushewar gwamnatin ƙasar. Zalika za ku cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara Afirka ta Kudu, za ku ji abubuwan da suka tattauna a kai. Labaran zamu tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. Kasa da mako guda kenan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Lebanon, amma yanzu haka wannan yarjejeniya ta suna tangal-tangal. Shekaran jiya ta kasance rana mai muni ga al'ummar ƙasar Lebanon tun bayan cimma wannan yarjejeniya. Al'ummar ƙasar kimanin 12 ne suka rasa rayukansu a wani mummunan hari da Isra'ila ta kai. An kashe adadin waɗannan mutane ne a wasu wurare huɗu a Lebanon, wanda suna cikin wurare da dama da Isra'ila ta kai wa hari a shekaran jiya. Sai dai Isra'ilan ta ce ita kadarin ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta kai wa hari. Ƙasar Lebanon ta kira wannan hari nata da kare dokar yarjejeniyar tsagaita da buɗe wuta. Kakakin majalisar dokokin ƙasar Lebanon ɗin ya ce Isra'ila ta karya dokokin yarjejeniyar 54 a tsakanin mako guda. Amma Isra'ilan ta ce ita wannan ba karya doka ba ce.
We hear claims that Israel is
Ya yi kirarin cewa Isra'ila na karya dokokin yarjejeniya a Lebanon. A zahiri kuma Isra'ila na tursasa musu ne a matsayin martani ga karya dokokin da ƙungiyar Lebanon ɗin ta yi da ya buƙaci martanin gaggawa. Wannan shine ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce wai harin da suka kai ba karya doka ba ne, face tursasa wa ɗayan ɓangaren su bi dokokin yarjejeniyar. Ƙasar ta Yahudawa ta ce harin ta kai shekaran jiya kamar martani ne ga ƙungiyar, domin ita ma ta kai hari zuwa wani yanki na raba gaddama. Ana kiran yankin da Shebaa Farms, yanki ne na ƙasar Lebanon da Isra'ila ta mamaye. Isra'ila na kiran shi da Mafdaf. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta ce harin da ta kai yankin kamar gargaɗi ne da jan kunne. Kazalika Isra'ila ta buƙaci gwamnatin ƙasar Lebanon ta fara ƙwace makaman ƙungiyar tare da kora su zuwa arewacin kogin Litani. Wannan kogi shi ƙirƙiri yankin raba gardama a tsakaninsu. A cewar dokokin yarjejeniya, ba amincewa ƙungiyar ta tsallaka wannan ruwa ba. Sai dai Isra'ila ta ce za ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare kan kadarorin ƙungiyar a yankin, sai dai hakan ba yana nufin cewa sauran yankunan sun tsira ba ne. Ɗaya daga cikin yankunan da Isra'ila ta kai wa hari a shekaran jiya ana kiran shi da Nabatieh. Wani yanki ya kasance a arewacin kogin na Litani, arewacin yankin raba gaddama wanda ke ƙunshe cikin yarjejeniyar. A yankin an kashe mutum guda wanda ya kasance mamba na hukumar tsaron Lebanon. Gwamnatin Lebanon ta kira hakan da mummunar karya dokar yarjejeniyar da kuma babbar tanzarawa. Daga nan kuma abubuwa za su iya kazancewa, musamman ma idan gwamnatin Lebanon ɗin ba cika alƙawarin da ɗauka ba a yarjejeniyar cikin sauri na ƙwace makaman ƙungiyar mayaƙan Lebanon.
הם צריכים להסמיך את צבא לבנון.
Idan muka koma yaƙi, za mu je da zafin mu. Za mu nutsa cikin ƙasar sosai. Abu mahimmanci da ya kamata su sani shine ita ma gwamnatin Lebanon ɗin ba za ta tsira ba.
מלחמה.
Haramtaccen ƙasar ta Isra'ila ta ce in muddin wannan yarjejeniya ta ƙare, to za ta daina bambanta tsakanin mayaƙan ƙungiyar Lebanon da kuma jami'an gwamnatin Lebanon ɗin. Ta yi kiran cewa tun daga lokacin da suka fara wannan yaƙi ba taɓa kai wata kadarar gwamnati hari ba a ƙasar, in hakan ya faru kuskure ne. Amma yanzu sun ce muddin wannan yarjejeniya ta rushe, to fa za ta janyo gabaki da ƙasar ta Lebanon cikin yaƙi. Al'amarin da ya matsa har zuwa ƙasar Lebanon tare da jefa su cikin rudani. Gwamnatin ta Lebanon ta tattauna da Amurka da Faransa. Sun gana da jami'an kwamitin da ke kula da wannan yarjejeniya ta Amurka. Suna son Washington da Paris su matsayo Isra'ila lamba ta daina kai wa Lebanon hari. A cewar rahoton, ministan harkokin wajen Faransa ya kira takwaransa na Isra'ila a jiya. Ya gaya masa cewa su daina abin da suke yi, ya kamata su bi dokokin wannan yarjejeniya. Sai dai ita Amurka akwai yadda take kallon al'amarin.
What we have seen since
Da muka gani tun bayan fara tsagaita wannan buɗe wuta, saboda an yi nasara ne. Faɗan ya tsaya, ya kuma kai mu zuwa ga wani mataki na daina ganin asarar rayuka a kullum, kamar yadda muka shaida a tsakanin watanni 2 da suka gabata.
The just daily loss of life that we had seen for 2 months prior.
Duk da cewa an tabbatar Isra'ila ta karya dokokin wannan yarjejeniya, Amurka ta kira yarjejeniyar da babban nasara. Kuma ta ce dama ana sa ran za a riƙa karya ɗan dokoki nan da can, amma za su gudanar da bincike. Duk a lokaci guda Washington na son samar da irin wannan yarjejeniya a Gaza. Suna magana da duk wasu masu ruwa da tsaki a yankin domin su amince da yarjejeniyar. Kuma akwai yiwuwar su nemi taimako wajen wani mutum guda da ba lallai ba ne ya taimaka, wato Trump. Saboda da kansa ya wallafa cewa muddin ƙungiyar mayaƙan Gaza bata saki waɗanda suka yi garkuwa da su ba nan da watan Janairu, to fa kowa sai ya biya babban farashi. Wannan kamar barazana ce ga gabaki da yankin. Idan har ƙungiyar ba ta yi abin da ya ce ba, zai sauke fushinsa a gabaki ɗaya Gaza nan da watan Janairu. Kun ga shi ma ɗan uwan ɗan ne, dama can na sha gaya muku cewa babu na arziki a cikinsu. A A ƙasar Siriya kuma, ƙungiyar 'yan bindiga na ci gaba da abubuwan da suka ga dama, wanda ya bar shugaban ƙasar Bashar al-Assad cikin wani hali, duk da cewa shi ma na mai da martani. Yanzu za mu duba halin da ake ciki a filin dagar, sannan mu duba wani shiri ne shugaban ƙasa yake da kuma zaɓukan da yake da su. A zaka da ƙungiyar 'yan bindiga sun nufi wani birni ana ce da shi Hama. Suna kuma fafata da sojin Siriya akan hanya. Birnin Hama yana zaune ne a tsakiyar ƙasar. Ya taɓa zuwa dandalin su a farkon yaƙin basasa, wanda daga bisani sojin Al-Assad suka ƙwace shi. Birnin na zaune ne a tsakanin birnin Damascus da birnin Aleppo, wanda hakan yasa yake da muhimmanci. Shi ya haɗa babban birnin ƙasar da birni na biyu mafi girma, hakan yasa suke son ƙwace wannan birni. A ƙarshen makon da ya gabata ne suka ƙwace birnin Aleppo. A wani faifan bidiyo an ga 'yan bindigar a wurare daban-daban. Ƙwace filin jirgin birnin da kuma fadar Al-Assad da ke birnin Aleppo.
هاي من داخل قصر الرئيس. الله أكبر، الله أكبر. نوم الكلب،
غرفة نوم الخنزير.
وهي الجاكوزي تبعه.
A halin da ake ciki da sojin na Siriya na cigaba da fafata da ƙungiyar 'yan bindigar ta sama, kuma Moscow na aman wuta. Kamar da muka sani, Moscow babbar kawa ce ga gwamnatin ƙasar. Suna ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan bindigar a birnin Aleppo. A ranar Litinin kuma sun kaddamar da hari zuwa wani birni ana ce da shi Idlib. Birni da ke zaune a arewa maso yammacin ƙasar na Siriya, wanda nan ne babban dandalin ƙungiyoyin 'yan bindigar. A ranar Litinin sun fuskanci hari da saka muku faifan bidiyon harin a shafinmu Telegram. Kamar da muke sa rai, wannan rikici ya fara raba mutane da mahallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu haka kimanin mutane 15,000 ne suka gudu suka bar ƙasar. A birnin Idlib kuma akalla mutane 18 ne suka rasa rayukansu sakamakon har-haren da ɓangaren biyu ke kaiwa junansu. Wannan rahoton kuma ya ce Moscow ta kai wa guraren kiwon lafiya biyar hari, sai dai har yanzu ba tabbatar da wannan rahoto ba, amma kuma hakan ta faru ba sabon abu ne, domin tun baya ɓangaren biyu suka saba kaiwa fararen hula hari, ba su damu da rayuwarsu ba. An sha zargin Moscow da kai har-haren mugunta zuwa biranen da yawan 'yan bindiga suke ba tare da damuwa da mutanen da ke ciki ba, kuma ba ta yin hakan a Ukraine, wanda hakan ya sa mutane ke cewa kila a dabarunsa na yaƙi yakan sauya la'akari da yanayin yaƙi da kuma yanki. To kuma menene da gwamnatin Al-Assad na mayar da martani daidai gwargwado. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tattauna da shugaban ƙasar Iran a wayar tarho, sun yanke shawara akan shirin da za su yi ga yaƙin, yayin da ƙungiyoyin mayaka da ke goyon bayan Iran suka kama hanyar su zuwa Syria. A taƙaice da 'yan kwanaki ƙasar Syria ba za ta gani ba. Amma wannan karo ƙungiyar mayaƙan Lebanon ba ta shiga yaƙin ba saboda ta mayar da hankalinta kan Isra'ila da yarjejeniyar su ta gaita buɗe wuta. Sai dai akwai wata matsala guda. Yaƙin ya zame wa Al-Assad kashi uku. Da sanyin safiyar jiya, ƙungiyoyin mayaka na 'yan kabilar Kurdish suka buɗe babi na biyu ga yaƙin. Suna zaune ne arewa maso gabashin ƙasar, suna samun goyon bayan Amurka domin ita ma tana da dakaran soji kusan guda 900 a can. An ba da rahotannin har-hara ta sama a wannan yanki. Mazauna yankin sun ɗora wata ƙungiyar ƙawance, kuma in ce ƙungiyar haɗin gwiwa ta Amurka laifi, domin wannan ƙungiya tun a baya sun sha kaiwa ƙungiyoyin da ke da alaƙa Iran hari a ƙasar. Wannan babi na biyu a yaƙin kenan. Na uku kuma yana faruwa ne a babban birnin ƙasar Damascus. A jiya an samu labarin cewa Isra'ila ta kai hari ta sama zuwa birnin na Damascus, sai dai ba a da masaniya akan abin da suka yi wa hari. Amma dai an tabbatar da cewa an ji fashe-fashen bama-bamai da babban filin jirgin birnin. Yanzu dai a bayyane yake shugaban ƙasar ɓangare uku yake fuskanta a wannan yaƙi: ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke samun goyon bayan Turkiyya, ƙungiyoyin kabilar Kurdish ke samun goyon bayan Amurka, sai ƙasar Isra'ila. Da haka yanzu wasu zaɓuka yake da su. Kowa dai ya ba shi shawarar da ya ga dama. Erdogan ya ce zo a tattauna. Ƙasashen yamma sun ce kowa ya aje makamansa. Iran da Moscow sun ce ba gudu ba ja da baya har sai Al-Assad ya yi nasara a wannan yaƙi.
Suriye'nin toprak
Babban burinmu shine kare 'yancin Siriya da haɗin kan ƙasa baki ɗaya. Sannan a gaban wannan rikici da ya shekaru 13 ana yi bisa buƙatun al'ummar Siriya.
Büyük temennimiz
But in all of our conversations,
A gabaki da tattaunawa da muka yi da ƙasashen yankin, muna buƙatar kowace ƙasa ta yi amfani da kowane irin tasiri take da shi domin dakatar da wannan faɗa. Ba ma son ganin kowace ƙasa na amfani da damar wannan yaƙi domin ci gaba da taɓarɓarar da yanayin tsaro a Siriya.
Country try and take advantage of the situation in Syria, to try to take advantage of the instability in Syria.
Za mu yi duk wani abu da za mu iya da ƙarfinmu domin bayar da kowane irin gudunmawa da ake buƙata domin samar da tsaro da zaman lafiya da ganin bayan ta'addanci. Da haka wani zaɓi ne Al-Assad ɗin zai ɗauka? Abu na farko a ransa dai shine ci gaba da fafata da wannan yaƙi har sai ya murƙushe ƙungiyar baki ɗaya, amma hakan ma ya dogara ne da wasu abubuwa uku. Na farko, Rasha, wani irin ƙarfi ne za ta bashi? Na biyu, Iran, ƙungiyoyin ƙawancen Iran nawa ne suke da niyyar shiga wannan yaƙi? Sannan idan sun shiga, Isra'ila za ta kai musu hari? Na uku, wani irin shiri ne ƙungiyoyin 'yan bindigar na Siriya suka yi? Shin za su samu tallafin makamai da gurin masu goya masa baya a ƙasashen ƙetare?
Za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyin nan da 'yan kwanaki. Idan hal Assad ya iya murƙushe ƙungiyoyin 'yan bindiga cikin sauri, zai iya tsira. In kuma ba haka ba, akwai yiwuwar ya duba sauran zaɓukan, ko ya saurari Erdogan ko ya saurari ƙasashen yamma. Kuma dama can akwai wani shiri na siyasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wa Siriya. Shirin an zartar da shi ne a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2015. Ya ce za a tsagaita da buɗe wuta, sannan zaɓe ya biyo baya. Shi kuma shugaban ƙasar, abin da baya son ji a kunnen shi kwata-kwata shine gudanar da zaɓe. Yana so ya ci gaba da gudanar da mulki na har abada. A bayyane ke wannan lokaci zai kasance mafi muni ga al'ummar ƙasar Siriya. Muna fata Allah Ubangiji ya kare waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. A ƙasar Faransa kuma, a jiya tarzoma ta ɓarke a babban birnin ƙasar Paris da sauran yankunan ƙasar. Mutane sun kunna wuta kan titina, ko ina ya turnike da hayaƙi. Ga mutane kimanin 500 sun taru domin nuna rashin jin daɗin su. Suna gudanar da zanga-zanga. Masu zanga-zanga dai sun kasance direbobin tasi. Wasu suna tafiya da mota a hankali kan titina da gangan domin haɗa cunkoso. Direbobin tasin dai na wannan zanga-zanga ne domin nuna gamsuwarsu da wani kasafin kuɗi na shekarar 2025 da gwamnatin ƙasar ta fitar. Wannan kasafin kuɗi ya taho da wata sabuwar doka na tilasta mutane shiga motocin gwamnati domin zuwa asibiti a maimakon shiga tasi a yanayi na ujila. Hakika wannan mataki bai samu goyon bayan al'umma ba, su kuma direbobin sun ce ba komai zai ja musu face asarar kuɗaɗe. Wannan dalili yasa suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna rashin gamsuwarsu da wannan mataki. A cewar rahoto, sun haɗa wuta kusa da Majalisar Dokokin Faransa, inda Firaministan ƙasar Michel Barnier ya zantar da wannan mataki. Bayan hayaƙin da ke tashi a waje, cikin majalisar ma ya ɗauke zafi, domin Firaministan ya zantar da wannan kasafin kuɗi ne ba tare da 'yan majalisu sun kaɗa ƙuri'a ba. Hakan dai da ya yi babban kuskure ne, musamman ma da ba su suke da mafi rinjayen kujeru ba a majalisar. Kuma Firaministan 'yan ƙaramar gwamnati ke juyawa, domin matsayinsa ya dogara ne da goyon bayan da yake samu daga sauran jam'iyyun, musamman ma masu tsatsauran ra'ayi a Faransa. Jam'iyyar ta masu tsatsauran ra'ayi suna adawa da wannan mataki, sun gaya masa ya sauya amma yaƙi. Hakan yasa jam'iyyar da ake walakani da National Rally suka yanke shawarar rusa gwamnatin Prime Minister. Abu ne dai da ba a saba gani ba, domin jam'iyyu biyu na hagu da na dama, right and left wing party, za su haɗa hannu domin kifar da gwamnatin Michel Barnier. Ya zama Prime Minister ne a ranar 5 ga watan Satumba, ko watanni 3 bai gama cika akan kujerarsa ba, kuma idan abu ya kamari a yau za su iya tunkuɗe shi. Abin da ya fi jan hankali dangane da wannan al'amari shine kusan watanni 2 aka ɗauka kafin a cimma yarjejeniyar saka shi a matsayin Prime Minister. An yi gumurzu iya gumurzu tsakanin jam'iyyu ƙanana da manya kafin a iya cimma wannan mataki. Da haka yanzu me zai faru? Me ake ganin zai faru idan suka ture shi daga mukamin shi? A zahiri dai za a ci gaba da fuskantar rikicin siyasa a ƙasar, abubuwa za su ƙazamce. Direbobin tasiri za su kammala tasu zanga-zanga ne a gobe Alhamis. Daga nan kuma akwai yiwuwar wasu su ɓarke. Ma'aikatan gwamnati za su tafi yajin aiki da ma ma'aikatan ɓangaren makamashi, saboda dukkan suna so a ƙara musu albashi. Da haka wannan al'amari na iya yin barazanar dakatar da komai ya daina aiki a ƙasar Cik. Bisa la'akari da waɗannan abubuwa, tabbas tsakanin 'yan makonnin Faransa za ta fuskanci gagarumin rikici. Wannan shi ake kira da dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka ƙasar Afirka ta Kudu a jiya Talata bayan ya kammala ziyararsa ta ƙasar Faransa. Ya samu kyakkyawar tarbar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa a birnin Cape Town yayin taron ƙungiyar haɗin gwiwar Najeriya da Afirka ta Kudu na 11 BNC. Zaman ya biyo bayan taron ministoci da aka gudana a ranar 2 ga wannan wata na Disamba a Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu. Shugabannin ƙasashen biyu, Cyril Ramaphosa da shugaba Bola Ahmed Tinubu, sun tattauna akan abubuwa da dama da suka shafi ƙasashen su. Sun jaddada danƙon zumunci da haɗin kan juna a tsakaninsu. Ramaphosa ya bayyana irin muhimmiyar rawar da Najeriya ke takawa wajen yaƙi da wariyar launin fata da kuma muhimmancin shekaru 30 na alaƙar diflomasiya, tare da yin hasashen makoma mai haske ga alaƙar ƙasashen biyu don bunƙasa haɗin gwiwar tattalin arziki. Bugu da ƙari, Ramaphosa ya soke dokar miƙa fasfo ga masu neman bizar yawon buɗe ido daga Najeriya. Ramaphosa bai tsaya a nan ba, ya ƙaddamar da sauƙaƙa tsarin biza ga 'yan kasuwa a Najeriya, a ciki har da bizar shekaru 5 domin ƙarfafa dangantaka. A taƙaice dai, abin da baki da ziyarar shugaba Tinubu zuwa Afirka ta Kudu ta ƙunsa shine ƙarfafa dangantaka da kuma zurfafa alaƙar kasuwanci. Kuma masu kallon, duka duka nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirin namu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows Star sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku Ku dora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matukar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai bane illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matukar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri zaka rika samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka zaka rinka samun yan canjin ka. Na biyu, zaka iya ɗora bidiyo ɗaya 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 har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gifts ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta. Da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin za ka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma maza maza ku sauke wani manhaja akan wayoyinku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.